Ana sanar da tsoffin mambobin ƙungiyar ɗaliban makarantar Farfaru Sokoto, wato Farfaru Old Boys Association, cewa a shirye-shiryen da ƙungiyar ke yi domin gudanar da taronta na gama gari da kuma zaɓen shugabannin ƙungiyar na ƙasa, kwamitin zaɓe ya shirya wannan jadawali domin gudanar da zaɓen. Na ɗaya, kuɗin sayan takardar neman takara. A. Shugaba na ƙasa, ₦20,000. B. Mataimakin shugaba na ƙasa, ₦10,000. C. Babban sakatare, ₦10,000. D. Ma'aji, ₦10,000. E. Sakataren kuɗi, ₦10,000. F. Sauran mukamai, ₦5,000. Na biyu, cancantar zama ɗan takara. A. Wanda zai takarar shugaba na ƙasa akalla sai ya kai shekaru 40. B. Duk wanda zai yi takara dole ya kasance memban ƙungiya mai rijista, sannan wanda ke biyan kuɗin zama ɗan ƙungiya ko da yaushe. C. Ya kasance mutum mai nagarta. D. Duk wanda zai takarar shugaba na ƙasa sai ya samu sanya hannu daga mambobi uku na ƙungiya. E. Sauran kujerun da za a yi takara kuma sai mai neman mukami ya samu sanya hannu daga mambobi biyu na ƙungiya. Na uku, yadda za a gudanar da zaɓe. A. Za a yi zaɓen ne ta hanyar yanar gizo da kuma a bayyane, wato ido na ganin ido. B. Sai an tantance masu zaɓe kafin su fara jefa ƙuri'a. C. Dole masu zaɓe su kasance membobin ƙungiya masu rijista. Na huɗu, yadda aka tsara gudanar da zaɓe. A. Saye da kuma mayar da takardar cikewa 18 ga watan Satumba zuwa 2 ga watan Oktoba shekara ta 2024. B. Tantance 'yan takara 7 zuwa 12 ga watan Oktoba shekara ta 2024. C. Fidda sunayen waɗanda suka cancanci yin takara 14 zuwa 30 ga watan Oktoba shekara ta 2024. D. Fara yekuwar neman zaɓe 14 zuwa 30 ga watan Oktoba shekara ta 2024. E. Gudanar da zaɓe da faɗin sakamako 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. F. Mika takardar shaidar zaɓe 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. Mun sami wannan sanarwa ne da sa hannun kwamitin zaɓe na ƙungiyar tsofin ɗaliban Farfaru, wato Farfaru Old Boys Association.